Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 28 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar, yana ƙalubalantar nasarar da ya samu a zaɓen da ya gudana na ranar 25 ga watan Fabrairu. A ranar 18 ga watan Satumba ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar da jam'iyyar PDP suka shigar da ƙara a gaban kotu, inda suka buƙaci kotun ƙolin ta yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke. A nan kuma, hedikwatar tsaro a Najeriya ta sanar da cewa dakarun sojin sun kashe 'yan ta'adda 50 tare da kama wasu 114 cikin mako guda. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hedikwatar ta ce sojin sun samu nasara ne a ayyuka daban-daban da suka gudana a arewa maso gabas, arewa ta tsakiya da arewa maso yamma. A nan kuma, hukumar da ke kula da alhazai a Najeriya NAHCON ta ce saura mako 3 ya rage don tattauna farashin kujerar aikin hajji a bana, saboda haka ta buƙaci maniyyata su biya naira miliyan 4,500,000 kafin lokacin. Jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar NAHCON Fatima Sanda Usara ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis 12 ga watan Oktoba cewa Saudiyya ta ajiye ranar 4 ga watan Nuwamba don kammala shirye-shiryen da masu ruwa da tsaki. Shugaban hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, Dr. Mansur Mudi Nagode, ya musanta rahoton da aka wallafa a kafar sada zumunta cewa marasa lafiya 10 sun mutu a rana ɗaya a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke Nasarawa. An ruwaito cewa wani mai suna Hussaini Ahmad ya yi zargin cewa majinyata 10 ne suka mutu a rana guda a asibitin, inda ya danganta mutuwar da sakacin jami'an asibitin. A ranar Laraba ne ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta yi taro a birnin Alƙahira na ƙasar Masar kan yadda za su kawo ƙarshen mamayar da Isra'il ke yi a yankunan Falasɗinawa da kuma hare-haren da take ƙaddamarwa a zirin Gaza. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce an shirya taron ne bayan neman agajin ƙasashen yankin da Falasɗinu ta gabatar mata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran a madadin Esther Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.